Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa nace maka ina so, ya zaka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da zaka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita zaka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita, kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan san Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zani. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
Ga Coca Oat.
Kakao, dama na san ka da son.
Masha Allahu.
Sun scrub ba.
Madalla, saboda breakfast ba?
Wallahi.
Daddawa ce wannan?
A wani irin daddawa triple ka karan kai. Ni wannan da ƙawaye na suka zo da ka ba.
Ni abin da yake bani mamaki abin ga ani kin ga abin da na sani nan.
Ai dole ka san biredi tun da kai ba Fulatani ne.
Yawa ka shano ne kuɗin nawa?
97,400.
To.
Alhaji, ka daure ka yi da sauri man da.
Haba bawan Allah. Ba ga abin nake bane. Data ta wuce ta ƙi harbawa, ta ƙi budewa.
To ai naga daɗewa ce ta yi yawa.
Tambaye ki mana. Ni ta ki buɗewa datar. Buɗe taki.
Ta ani ma tun ɗazu fa na buɗe ina so.
A to kai ka sa mana.
Okay to.
Eh sweetheart, ka tura
Yawwa, to shikenan. Nawa ne nawa?
74,000.
Okay. Duba gani.
Yawwa, kuɗin ka sun shigo.
Adalla kayan a samun a mota da Allah. To muje.
Bawan Allah. Na ce na ga ka sa data ta buɗe nan nan. Da wace data kake amfani ne Allah?
Ainihin ina amfani da datar da tafi kowace sauri ga inganci wajen amfani.
Wace kenan?
Ita ce Dina Pay Data.
Dina Pay Data? Tabbas a koyaushe kana son ya kasance a kan yanar gizo, yi amfani da Dina Pay Data.
Domin siyan data, siyan airtime ko kuma biyan kuɗin wuta.
Domin biyan TV cable.
Ku sauke Dina Pay Data
a App Store ko Play Store da ke kan wayarku.
Dina Pay Data.
Dina Pay Data.
Dina Pay, duniyar data.
Domin kasancewa a cikin farin ciki a koda yaushe.
Dina Pay Data ita ce ta ɗaya.
Wonderful.
Ka gane? Ka gane? Nan. Daga bakin nan gurin. Ka gane ko? Za ka taho straight. Shi nan ga kwana. Tsaya nan gurin. A daidai akwai bishiyar darbejiya a nan gurin. Ka zo wannan kwana ɗin, you stay a nan. Hafizu zai biyo wannan layin. Idea ɗin ana shi ni zan zama a nan gurin. Idea ɗin sauƙi mu karkata shi ya kwana a biyo wancan layin. Idan ya biyo wancan layin, to a nan labarin zai canja. Idan ya biyo ta nan, kai akwai kwana a nan gurin. A daidai wannan kwanar nan za ka tsaya. Nan za ka tsaya. Hafizu zai wuce ta gurin nan. Ni ina nan gurin. Da na wuce nan gurin zan buga kafata a ƙasa.
Alhamdulillah. Allah ya haɗa. Sha kurmin ki.
Aiko wallahi sai na musu fiye da abin da suka yi min.
Kwantar da hankalinki. Kamar kin riga kin rama ne.
A ba kai matsalar kin Allah zai a wani gida muka ne. Daga bakin nan ya zo nan gurin. In ya to nan gurin.
Barau, ka san abin da ya sa na zaunar da kai nan?
A'a.
To duk duniyan nan ba ka da kamar ni, kuma ni ba ni da kamar kai. Yawwa Barau, ka san duk duniyan nan idan kowa zai guje ka, haka zai tafi ya bar mu ni da kai. Ni ba zan iya gudu in bar ka ba.
Kaka, haka magana ki take tsakanin jika da kaka, ai sai dai Allah. Duk duniya ba ni da kamar ku, kuma kamar yadda kika yi bayanin, in duniyan nan za su taru su ƙi ni, ba za ki ƙi ni ba. Ai naka sai naka, daɗin zama sai bare.
A kan yarinyar nan Mariya nake maka magana. Ka san ka ga yarinyar nan ta fara furta cewa za ta hallaka ka. To ni fa in ta hallaka ka, to ni ta hallaka. Ka sake ta, ka huta wa kanka. Ka ga matan yanzu duk abin da suka yi niyya za su aikata, aikatawa fa suke yi. Ni kuma kaga idan aka hallaka min kai, ba ni da kowa, kai kaɗai ne da ni.
Kaka, ki kwantar da hankalinki dan Allah dan Annabi. Irin wannan abubuwan ne rauninki sai ya sa sai ya harba min cikin rauni na, sai in zo nima in yi kuka. Ba ta furta ta ce za ta yi wani abu ba, ki rabu da ita.
Ka daina ɗaukan wannan magana ta yarinyar nan da ta faɗa za ta hallaka ka, ba fa abun wasa ba ne.
Kaka, ki rabu da ni da ita. Ai ita ƙaramin mara kunya ce ai. Ai duk wannan bayanin da take na banza ne, ni za a tsorata da mutuwa? Wallahi ba wanda ya isa ya kashe ka Allah bai kashe ka ba. Ba kuma wanda ya isa ya raya ka Allah bai raya ka ba. Ba wanda ya isa ya talauta ka Allah bai talauta ka ba. Duk lamarina na dangana shi da Allah. Kuma duk wannan abubuwan da kika ga ina yi ai lokaci ne. Kawai ki kwantar da hankalinki. Ai addu'a ita ce komai. Kuma ki banni da ita, insha Allah za ki ga yadda za a yi da ni. Dan halakka fasa.
Bararo, magana ta gaskiya, Fulani ta ƙi saurara ta. Nayi na yi in fahimtar da ita, ta ƙi fahimta ta. Amma ita kawai maganar ta shine, ai kai ka kasa kama mata waɗannan yaran.
Harɗo, ba wai na ƙi kama mata su ba ne, kai dai ka san irin wahalan da muka sha. Yaran nan kamar aljanu haka suke. Da ita fa muka fara zuwa, muka fara wahalan neman su, ta ga bara ta iya ba, ita ma ta yi tafiyanta. Ko Arɗo, sai gashi shi wancan tsinannen Iro ɗin Allah ya bashi sa'a ya kama su lokaci ɗaya. Shi ne Fulani za ta juya mun baya.
Ai ko ya zama dole ka sake shiri, domin muddin kana son martabarka ta ƙara dawowa a idon Fulani, tilas ne ka kama waɗannan yaran. Idan kuma har ka bari Iro ya ƙara nasarar kama waɗannan yaran, to ina tabbatar maka cewa Bararo, ka rasa Fulani.
Ni fa Arɗo ba wai na ƙi yadda wai in je in kamo su ba ne. Matsalar wa'innan yaran kamar aljanu haka suke, in ka kama su hai su samu su sulluɓe hai su gudu. Shi yasa na je na same su muka yi sulhu. Na ce don Allah don Annabi su taimaka su je mu je kawai su ba ta haƙuri. Amma wancan Iron tsinanne shi ne ya zo ya ruguza min shirina. Allah tsine maka albarka Iro.
Bararo kenan. Ai kai ma ka san ba ta yadda za a yi waɗannan yaran ka bi ta hanyar lalama da su, wai har ka ce wai su je su bata haƙuri. Kawai ni ina ga shawarar da zan iya ƙara baka a nan gurin shine kawai duk yadda za ka yi ka kama mata su.
To shi kenan Arɗo, babu damuwa, amma kai ma don Allah ka tashi ka taya ni, kaga hai mu je mu kamo su.
A Bararo, ai ni tsakanina da waɗannan yara Bararo, kawai in baka shawara ta yadda za ka yi ka samu nasarar kama su. Amma ni ba zan ƙara gangancin bin ka wurin neman waɗannan yaran ba. Kai ma ka san irin wahalar da suka ba mu. Ka duba irin raunukan da suka ji min a cikin kaina, sai da na je na yi aski, na yi jinya ba ƙarama ba, kuma kai ka sani. Bararo, yanzu kuma wai ka ce wai in zo in raka ka kama waɗannan yaran. A'a, ni tsakanina da kai shawara kawai.
Shege Arɗo, Arɗo ka ji ruwan wuta, ka ji ruwan duwatsuna. Ai ranan da suka harbe ka ɗin ma, billahi lazi hai da kunnen ka ya kumbura, ƙin gaya maka nai. Sabida haka ni akan Fulani, billahi lazi ba zan taɓa haƙura in ƙyale wani wai ya zo ya nasara a kaina ba. Zan je in nemo su, in kama su, in kashe su, in...
To yanzu duk ka ji bayanin da na yi maka. To sai mu yi hoto.
To.
Ɗan riƙe. Ka ɗauka da kyau fa.
A to murmusa mana kuma A to kaman baka farin ciki ne ai.
Na yi. A ina yi mana, ina yi.
Yawwa.
Yayi.
To.
Ka gani? Yayi.
Eh to.
Yawwa, to shikenan.
Ban gane na ga ka ɗauka ka ajiye a gaban ka.
Ai. Ai.
A ka ga tsaya mana.
Eh?
Kuma bayan ka ajiye a gaban ka ina bayani na ga kana ƙoƙarin shigewa da shi.
Dakata. Shi ne ai.
To ai na ɗauka an kammala komai, kawai in shiga da ita cikin gida.
Tsaya a ƙarasa leda. A'a. A'a.
Kana ji?
Eh.
Ka san sha'aninka da abun 'yan siyasa.
Ƙwarai kuwa.
Dole ne sai ka tanadi hujja, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Sannan duk wani abin da za ka yi da mutum ku yi tsari yana da kyau saboda me? Saboda amana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, ya gaskiyar magana hoto ya yi kyau. Amma daga cikin indomin nan za a ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu ne har biyar a baka.
Akwai hujja.
Ka je kai duk yadda kake so da su.
Biyar.
Ka more ka ci.
Guda biyar.
Ka gane?
Ƙwalli biyar kenan.
Ai ban gama ba.
Biyar.
Bayan zaɓe insha Allahu abin da za mu yi maka kai kanka sai ka yi mamaki.
Sai kai dariya. Za ka yi dariya.
To idan na fahimce ku, ina jin kawai kun mun tale ta koma kenan.
A'a, kaman ya. To fa ku kuke cewa ai adalcin nan fa. To wannan kwalin da ka nemi shiga gida da shi in dai ba gwamna ake nema ba, wa zai baka taliya kwali? Wa zai baka cikin flavor kwali?
To. Tsalle da sauran tsalle.
Za ka yi dariya.
A indomi biyar ɗin?
Riga mai biyar.
Ƙwarai kuwa.
To duk in kwali ake raba ba zai wadaci mutane ba.
To.
Kuma ku kuke cewa ai adalcin nan, ku kuke cewa ai adalcin nan.
Ga wannan.
Yawa to wannan ya ka je da shi.
Naka ne.
Shikenan.
Yawwa.
Amma wannan ma na ga alamar rabona ne ya rantse.
Ba komai.
Ya ba damuwa, ba damuwa. Yawwa.
Talle mai zabo. Za ka a'a mai zabo.
Me kan zabo ko? Eh, ba matsala.
Yawwa.
Eh kana ji?
Me kan zabo ko?
A'a mai zabo.
A'a mai zaɓo.
Ok to.
Yawwa.
Na gane, na gane.
Yawwa.
Na fahimta.
So kuma ‘yan garin su do sun isa ankara, in zaɓe ya zo a sanya su su ta tara, in suka nuna ba su so mai sai wani ta musu ƙadara.
Sai ƙara masa.
Amin wa da kuma salamu. Wane ne?
Ai ga mu nan, ga mu nan, ga mu nan.
Waye?
Yau.
Au, ku ne?
Eh wallahi.
Muna lafiya?
Barka da fitowa.
Yawa, barkanmu dai.
Yawwa.
Yawa.
Eh ai abokan arziki ne suka taho.
To ai haka muke so, shi yasa kullum muke addu'a.
Eh. Yawwa.
Allah ka haɗa mu da abokanan arziki.
Amin, amin summa amin.
Eh to alhamdulillah, lafiya dai ko?
Ka gani, ka gani. Lafiya lau.
To madalla.
Wato saƙon honorable ne Talle Mai Zabo muka kawo maka.
Mutsiyaci kenan zaka ce mana, wanda baya jin tsoron Allah. Wannan mutumin tsakaninmu da shi sai dai mu ce Allah ya isa, ba mu yafe ba al'ummar wannan yankin.
A da kenan.
Ko kabarinsa yana ci da wuta ba za mu taɓa yafe masa ba.
Ya canza fa.
Ya cuci al'umma. Nan ya zo nan har cikin gari yana kuka yana cewa mu zaɓe shi, zai taimake mu, zai sa mana burtsatsai a nan, zai mana islamiyya, zai mana masallacin juma'a.
To. Kana ji?
Ɗan haramun da yake ɗan haram ne, tun da ya tafi bai dawo ba.
Ya canza yanzu.
Ɗan yara.
Kwantar da hankalinka, ya canza. Ai sai ka tsaya ka ji saƙo, in ma za ka tayar sai ka tayar.
To mu ji da me aka zo mana?
To. To kana ji? Abin arzikin nan ne dai da aka saba yi.
Yawa, ina jin ka ce me?
To duba nan. Kai duba, duba.
Na ga
Indomie ce ga Z&Y kori ga Rizoli Cafe duka naka ne.
to a'a, ayi bayani za ku yi mana ku
Wannan na shan shayi ne wannan. Na shan shayi.
Yawwa.
ce ya gyara. Allah sarki.
To honorable kana ji?
To Allah sa ya gama lafiya.
Bari in gaya ma kaɗan daga cikin aikin honorable.
Eh. To
Da ya tashi sai da ya ɗauki nauyi garin nan gaba ɗaya da masu iyali da marasa iyali kaf sai da aka kai musu Indomie da Z&Y da Rizoli.
Allah sarki. Allah sarki.
Saboda me? Saboda jin daɗin su.
Mu kuma dama ga rauni, ga kwaɗayi ga rauni.
Yawwa, ka san shi honorable ba abin da ya fi so illa ya ga mutane suna watayawa.
Wallahi haka muke al'umma, ga kwaɗayi ga rauni.
Yawwa, to yanzu wannan duka naka ne.
Eh. To masha Allah.
Yawwa, ka gani?
Ai mana godiya da Allah.
Eh ba damuwa.
Eh, Allah ya ƙara dabino ƴaƴa kuma.
Ba damuwa. A ai kaɗan ne wannan daga cikin aikin honorable ai.
Ca za ka ya gyara.
A ya gyara.
Dama ka san ɗan adam yakan iya yin kuskure, tara ne bai cika goma ba.
Sosai.
Daga baya idan al'umma suka ganar da shi kuskuren da yin Allah ya taimaka ya gyara.
Eh. Yawwa.
To tunda ya gyara, masha Allahu.
Kuma da yake ma da manufa muka zo.
To
Yawwa, to amma dai ga wannan ɗin yanzu sai a fara da shi.
muna godiya.
Ko? Eh, ai hoto. Ka san dole abu na siyasa.
Eh.
Dole fa sai da hujja. Sai ka je da hujja za a yadda kai abin arziki.
To ya kake so ai?
Ai hoto za mu yi ai.
Au ai hoto saboda ya ga an kawo an cika alkawari.
Eh, yawwa to ka gani.
To gaskiya ne.
Yawwa ɗan riko, ɗan riko.
In ba komai.
Da kaga.
Eh.
A ɗan murmusa mana.
Na gode.
Mun gode.
Yawa, ya fita ko?
Ya fita.
Kowa ya yi kiliya.
To, madalla.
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 Eh, ai baka ji ba.
To ina To.
Eh, dan ina zuwa. Ai, da sauran magana ai. Ba dai an yi hoto ba. To yanzu abin da za a yi. Kai ɗan ƙirga guda biyar ka bashi.
Kamar na'am.
Eh, ai sauran dole sai bayan zaɓe mun tabbatar da ka dangwala mana, to sai mu ɗebo sauran sai a kawo maka. Ɗebo biyat. Yi da jiki mana, kai ya wuce biyar fa. Ka san abun a lissafi muke tafiya. Yawwa. Yawwa, to kaga waɗannan? Su ne.
Wannan shine naku ko kuma nawa?
A naka ne.
Ba ku da hankali. Wallahi ba za ku.
Me kake so ka fitar?
Allah ya tsine muku albarka daidai gwargwadon iko.
Biro za ka fitar ko kai?
Idan ban murfe mutum ba shege nake.
A'a, ina zuwa. A'a. A'a.
Ni za ku raina wa hankali?
Bai fa kai ga haka ba.
Ku ɗauke ni ban san abin da nake ba saboda ƙin Allah da cin amana al'umma. Ku zo ku kawo abu rimi-rimi ku ban indomi biyar sai ka ce ɗan sarkin mayu.
Kana ji.
Bari gaya muku wani abu, duk lalacewar akuyar da ba ta haihuwa ta fi kare. Kuma koyau giwa ta faɗi ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta.
Yanzu dai mai data mi magana.
Na ƙi na mayar.
Mai data gidanta.
Idan ban sauke wa mutum wannan a tsakiyar muntarin kwakwalwar kansa ba shege nake.
Mai data gidanta. Ai duk abin bai kai ga haka ba.
In ban sauke masa'udin kafaɗar ka ba shege nake.
Wannan fa ya ɗauka da zafi.
Kai kuwa idan ban sare haladin gadon bayan ka ba ka ce shege nake. Wallahi banda ina ganin mutuncin sarki.
Hattara.
Ina gaya ma.
Hattara.
Sarki a cikin garin nan ko?
To mutuncin nan. Mutuncin nan.
Allah ya ce mu girmama shugabanninmu. Billahi lazi da sai na haɗa ka kaga da kai da hakimi da waziri da sarkin fada da sarkin gida.
Yanzu dai yi haƙuri ka maida ta, yi haƙuri. Yi haƙuri ka maida Yi haƙuri ka maida ta.
Da sarkin bulala.
Yi haƙuri.
Da sarkin doki. Banda mutuncin mai gari wallahi sai ranku ya ɓaci.
Kana ji, ka kwantar da hankalinka.
Ina jin ka.
Ita gwamnati duk lallan abin da take yi fa ba don wani abu ba ne.
To ai cin amana ne wannan, kai cin amana kai. Ya za ka zo kiri da muzu kai mun tale kota koma? Ku kuke sa ana zagin shugabanni kenan. In an ba ku abin al'umma sai ka zo ka wannan.
Wai tabbaci muke nema.
Banda kai a wannan maganar. Saboda ina ganin mutuncin mai gari.
Tabbaci muke nema. Yanzu dai ba shi, a'a, ina tsaya mana, a'a, ka ga da lissafin fa kar ya ƙwace da mutane da yawa.
Wallahi sai dai ya ƙwace.
Hotunan nan da yawa da waɗancan.
Wallahi sai sai dai ya ƙwace.
kaga
Wallahi sai dai ya ƙwace.
A'a, akwai damuwa.
Ba ni inda
Ɗauka ɗauka kawai, ba damuwa, ba shi wannan.
Ba ni kayan.
Duk ba damuwa.
Ku je, Allah ya shirye ku.
Ba damuwa.
Allah ya shirye ku.
Ba wani abu.
Ku je.
Amma a ina zuwa, ina zuwa. Da Allah a tabbatar an dangwala.
Ai mu an san jam'iyyar da muke.
A'a, a dangwala da Allah ranar zaɓe.
Ai mu an san jam'iyyar da muke. Sai kuma me muke yi? Mun san abin da muke yi. Ha? Saboda girman Allah haka za a zo a yi rayuwa? Wannan me? Ku raba ni da izoli? Ku raba ni da indomi? Wannan abin yadda ake ban labarinsa, zaƙinsa a miya, wannan ko ba nama, kafi daddawa kenan. Shi kuma wannan zoli ɗin an ce in dai ka sha shi zoli duk wata gajiyar ka ka rinka jin kasala. Wani lokacin ma an ce idan gari yayi shiru ka shige gida ka sa sakata sai dai ka je ka kana timiyo timiyo ana melo melo. Ha? Ba gashi ba muna ta tallatawa suna zuba tabarakin aljihunsu, sai mun gama a ba mu guda huɗu a cewa ba su da yawa. Bayan kun gama karɓowa a kamfanin duk sun baku da yawa, sai a zo a cewa eh ban mun za a yi. Ai rahin mutunci ne wannan.
Ai ko yanzu Talla Mai Zago ya san cewa ba zai koma ba, falle ɗaya ce, saboda mutanen garin nan ba ta shi suke ba.
Wannan gaskiya ne, Labaran.
To hi wanda kuke so ɗin me yake da hi? Malam, bari ka jin gaya maka. Magana ake ta kuɗi da iko da faɗa a ji a cikin wannan garin. Ina mai tabbatar maka idan har gangan zaɓe ta kaɗa, babu wanda za a zaɓa a cikin garin nan in ba Talla Mai Zabo ba. Kuma mu zuba ni da ku mu gani.
Lallai Audu Gurgu, ka ce kai ma an siye ka. To idan kana maganan kuɗi, mulki da iko ne,
Ka manta shi mai zabo ya ɗiba buhunan shinkafa ya je ya samu maman Hafizu ya bata akan ta janye, ta sa a janye mai, amma saboda ita ba 'yar san zuciya bace irin ku, ai ƙarshe koran shi ta yi, komai nashi bata ansa ba.
To ai ba a nan take ba. Ba ka da labarin ya je ne domin ya sama wa ɗanta lafiya? Kai ka san cewa Talla mai zabo bai yi kala da wanda zai tsorata ko kuma ya firgita ba wallahi.
To idan ba tsoro ba me ya je yi? Ka san zaman ya a garin nan fa ba dan ya je fada ya ba mai gari kuɗi da mutanen fada ba. Wallahi mun jefe. Wallahi bai isa ya yawo a garin nan ba.
Dan Allah ku daina biye masa. Sai ka ce ba mu samu labarin an bashi wani abu ba, ai kawai falle ɗaya ce. Falle ɗaya ce kawai.
Falle ɗaya ce.
Kwarai, falle ɗaya ce.
Falle ɗaya ce. Falle ɗaya ce.
Ɗaya ce, ɗaya ce.
To falle biyu ce wallahi.
Ɗaya ce, ɗaya ce, ɗaya ce.
To wallahi ba ku isa ba, falle biyu ce.
Ɗaya, falle ɗaya ce.
Kai wallahi falle biyu ce.
Falle ɗaya ce.
Ɗaya ce, ɗaya ce, ɗaya ce. Har zai raina mutane.
Ko keke ya ƙi sayan mai ya bar shi sai
Ya bar shi a cikin wahala. Zai zo. Tun yaushe ya ajiye garma.
Billahi lazi ba zan taɓa haƙura ba. Don billahi lazi akan Fulani yanzu babu abun da baran iya aikatawa ba.
Kai ko wani irin rashin hankali ne zaka faɗo ma mutane gida ba sallama, kuma gidan matan aure?
Yo gidan matan aure, ni wannan bai dame ni ba. Ina wannan ɗan iskan jikokin nan naka suke?
Ba sa nan.
To billahi lazi bari ka ji. Idan kana son zaman lafiya kawai ka fito min da su, na ɗauke su na je na kai wa Fulani su ya musu duk hukuncin da zai musu. Idan kuma ba haka ba, billahi lazi hai na samu ɗaya na sare mishi ƙafa, ɗayan kuma na same shi na sare mishi hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai ko kunyan ido na baka ji ba, kake faɗan mun irin wa'annan mugayen kalaman kana cewa zaka illata mun su? Eh?
Yo to ni dai wannan sako nake baki, idan ka ga dama in sun dawo, idan ni ma na ƙara dawowa ka bani su na je na kai ma Fulani ya mishi hukuncin da zai mishi. Idan kuma baka yi ba, amma dai ka ma yi tunani akan lafiyansu. Idan na dawo ka bani su na kai wa Fulani ya mai hukuncin da zai musu. Amma kuma idan ba haka ba,
Naji.
Za su shi uwarsu. Dama gidan nan an wai mai gari yana dafa wani ne.
Ka ce har da sata ka zo yi.
Banda sata, na ji daɗin shi ne ya kai daɗi, nan gaba ɗin ma in na dawo har da shi. Yanzu Allah ya so ka Indomi sunan shi ko ma mai oho.
Yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Wannan da ya san wace ce ni da ba zai zo ya faɗi wannan abubuwan ba, amma ina ganin sai na dawo yanda nake da zan nuna mai iyakan shi. Ko da ke ba laifin shi ba ne, laifin su ne da suka tsokano mana mahaukaci.
Kulu, Kulu, baki ji ba. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji.
Menene?
Dan Allah zo ki ji. Allah sarki Kulu.
Me zan maka?
Kyakkyawa. Yarinya mai tausayi, mai haƙuri. A'a, ka duba hancinta kamar eleganza. Ka duba bakinta kamar mimun. A'a, yar doguwa. Ai ke wallahi ni abin da yake bani mamaki ma. Wallahi ni da ma ke ma na fara samu. Allah da wannan mai kama da rishan. In gaya miki wani abin soyayya mai daɗi.
Menene?
Da na sani ma wallahi tallahi da ke muka haɗu.
Haba.
Mugun ma.
Wai dama kana so na?
Ai kin ga ita wannan, kin ga inda take ta hauka. Ke kuma kin fita hankali.
Ka san me?
A'a.
Dama ma ba gidanmu bace ba ita.
Au haba.
Da gaske.
To kina ji?
Jika ce.
Kina ji? Wayo wayo Allah, wayo kirjina, wayo kirjina. Da Allah kwance ni, idan kika kwance ni zan nuna miki wata soyayya kuma sai in gaya miki yanda za mu ɓuya mu dinga love ɗinmu har mu yi aure.
Haba. Amma kaka gaya wa kowa cewa ni na kwance ka. Idan muka gama soyayyen mu sai in dawo in ɗaure ka.
Yawa yake mai da ni ki ɗaure in na nuna miki yanda ake soyayya.
To
Yawa yawa kwance ni bulkuma. Ai wannan kalmar soyayya ce bulkuma.
Haba.
Al bulkuma.
Saki gaya
A'a bulkunkun bulkuma zo ki kwance ni bulkuma. A'a bulkun bulkuma. Yawa yawa yawa. Yawa kwance ni yawa. Yawa kwance ni.
Sauri mu yi soyayya nan.
Eh, yanzu za a yi soyayya. A'a, bulkuma. Sannan ki bulkuma mai idanun kura. Bulkuma.
Haka ake soyayya?
Inya bulkuma mai idanun kifi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ya tona min asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina la ilaha illallah, me zan gaya wa yayana? La ilaha illallah. Ina je? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Qalu ya wailana.
Wani labari ne akwai su da sarƙaƙi. Wani gari ne
Ku zo mu tafi.
Cike da akwai mutan ƙwarai har waɗanda ba su so su zama lafiya. Wanda a take za su sanya ka haji ijiya, kai da ganin su ka ga 'ya'yan bakin iya, duba kar su mai ganin baya bibiya.
Na ce to ko wani rabu za mu je mu samu ko mu gaya masa ga abin da ya faru. Hankalin mu kwance.
Kai me ke da muka ne? Yaya an samu matsala kwakwara irin wannan wacce hankalin zai tashi mu je mu faɗa? Kai baka tunanin zai rena mana cewa muka cewa aikin mu ma ashe mun daɗe mana aikin banza? Hawa da Allah. Hawa. Kai dai dole mu samu mafita.
To me mafitar?
Ya zami na gaya maka shi kai honorable ya haɗa mu da tashi hankali.
Ba ƙarami ba kuwa billahi.
Ina ganin watakila abin da za mu yi aiki da hankalinmu.
Haka ne.
Tunda ka san mu da ke ganin mu tunda Allah ya sa muna harkar nan. Mun san matsalar criminals.
Haka.
Mu ɗan ɗauki wani sashi na dabaru na wajen kawo mai laifi mu shimfiɗa a wajen shi honorable don mu samu fita.
Shi ke nan kawai.
In ba ka maka ba ko ɗari ba za mu samu kuma zai mana wani. Ka gani?
Wayo Allah. Wannan ya shekawa ce. Billahi lazi.
Kai da haka za ka yi honorable aiki?
A'a, ba haka bane. Oga, to ka san faran nan an samu maciji a gurin nan.
Eh, kuma duk mace da aka samu nan kai yanzu ga ƙarin maciji mun samu yanzu. Shi wannan ba mu fitar da kanmu ka san bala'insa.
Wallahi In ɗan zakaran ne daman Allah zan kama shi murna.
Suka masifa. Kana ji ko? Abin da zan yi. Mu je mu zauna mu samu nutsuwa.
Haka.
Mu ga me ya kamata mu yi. Honorable ɗin nan ɗan bala'i ne. Yana da kaifin basira da hankali. Yanzu mu je mu ga me za mu tsara masa don mu fidda kanmu mu samu wani ba jikinsa. Ka gani?
Tunani ne mai kyau oga.
Kaga ina ganin watakila idan muka mutu.
Amma ka taɓa rajista?
A gaskiya ban taɓa yi ba, wannan shine karo na na farko saboda na ga yadda kuke wayarwa da al'umma kai.
To ya sunanka?
Sunana Aminu Abubakar.
Kai fa, ya sunanka?
Sai kai.
Sai kai.
Wannan katin zaɓen ma da muke ƙuri'ar ka ce.
Ƙwarai kuwa. Sai kai da yadda Allah.
Sai kai.
Sai kai honorable.
Kaga honorable fa.
Wallahi mutumin kirki kenan. Mutumin arziki sai ya insha Allah.
Ai ƙuri'ar mu ma tashi ce.
Tashi ce.
Wannan anya ba kuna yayi ba kuwa.
Lafiya kuwa, Barau? Ka tara mu a nan gurin haka?
Abin da ya sa na tara ku domin ba na son a tsallake abin da na ba da umarni a kansa, saboda ni ne shugaba. Kayan abinci ne na kawo, ba na son almubazzaranci, don da wahala na je na yi gumi, na je na siyo na kawo muku, da kuɗi na na je na siya. Don haka da ke da kaka za ku dafa ƙwaya ɗaya. Ke kuma Mariya, a matsayinki na amarya, ke ce gida, in ba ke ba gida, za ki iya dafa yadda kike so, ki ci, ki rausaya, har ki ba wanda kike so. Ku kuma guda ɗaya, ko almajiri ban ce a ba ba. Yauwa.
To yanzu ko sadaka kar a bayar?
A haba kaka, ƙwarai kuwa, an san irin wahalar da na sha, na sa kuɗi na na je na siya.
Barau, to ni me nawa da za ka haɗa ni cikin matanka?
To ai ke ce babba, ke ya kamata in fara yi wa kashedi, don haka a kula min da kayan abinci na.
To ai ya kamata a ce ka dinga ɗeba abincin da kanka kana bamu.
To ai hakan ma ya kamata in yi, don ba zai yiwu in tara irin ku ba sati ɗaya a ce min kayan abinci ya ƙare.
Kaga, ni gaskiya bani da lokacin tsaya sauraron waɗannan maganganun. In ka gama? Oho, ni dai na yi ciki saboda bacci nake ji.
To ki ai kake baccin saboda ina so in siyo miki tsire. Ki jira ni, za akwai magana da za mu yi da ke. Kin ji? Au kika yi tsaki?
Barau, wai sau nawa zan gaya maka? Ka daina yi wa Ladidi haka.
A to ta yi zuciya mana ta haihu.
To in ban da abunka Barau, ita za ta ba kanta, ai Allah ne yake bayarwa.
A to ai Allah, mun san Allah ne yake bayarwa, wasu kuma ai akwai bakin ciki, Allah yana bayarwa suna nokewa ko su barar da shi.
Barau.
Ita ai saboda ina sa rai za ta iya haifa min ƴaƴaye, wannan kuma da take zaune shirin ba ni ta da wani amfani a wajena. Kar a taɓa min kuma in zo ni. Wannan kuma Z and Y ne, shi kuma a miya ake sa, don kar ku gan shi a banza a wofi, a je a zuba shi a bokiti a ɗauka omo ne a yi min wanki da shi.
Innarmu. Kina nan kenan.
Yanzu ku saboda Allah ina kuka tafi? Tun safe kuka bar gidan nan ba ku dawo ba sai yanzu.
A inna mu ba za mu zauna a gida ba wallahi. Ki bar mu mu fita dawa, mu je mu fafata da maza, ko ba ka ba ne ba?
To shi ne, gaya mata dai.
Wo ku har yanzu ba za ku bar wannan mugun halin naku ba? Ku sani fa yanzu ku ba yara ba ne. Yanzu kun je kun tsokano wannan mahaukacin Bafulatanin ya zo gidan nan sai hankoro yake yi. Yana cika yana batsa yana ina ku yana so ya kashe ku.
Hayo, dan dai wannan Bafulatanin ki ƙyale su, wai da irin wa'annan ne za su yi ta buga da mu ne suna gwabza mu, ba za su yi nasara ba. Za mu yi ta maganin su ɗaya bayan ɗaya ne.
Gaya mata dai.
Ki ta yi ta abin da za su yi.
Me za su yi muku?
A to shi ne. Gaya mata dai.
Da Audina Allah ba abin da za a mu.
Dan Allah rufe mutane baki ke kuma. Ke kina mace ya kamata a ce kina gida kina taimaka ma mahaifiyarki, amma kina biye ma wa'innan sakarkarin, ku yi nan ku yi nan, sai ka ce wasu marasa gata.
Haba innan mu. Ai da ki mata wannan faɗan gwanda muke mana.
Kai, kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani? Kenan kin tsokano ta, kin tsokano fitinar ta.
Ita in ta fara kuka non stop ne.
Wallahi tallahi ba dan ke bace ba, kin ga da ta kukan nan wallahi ke ma sai kin yi.
Ki ma gode wa Allah da mai gari ne ma da tuni yanzu ya share kafarsa wallahi.
Wallahi kin gani?
To ai ni da wa'innan maganganun da kuke mu gwamma ku rufe ni da duka kawai.
Ba shi yasa muka ce ki gode wa Allah.
A rufe ki-
Wallahi da mai gari ne ma da tuni yanzu kin share.
A rufe ki da duka.
Wallahi na kiyaye. A dinga saka dijan mu kuka ba zaman lafiya.
Ikon Allah. Yanzu abu har ya kai ga haka? Za ku dawo gidan ku same ni.
Dan Allah ki yi ki gama mun, tun ɗazu ake abu ɗaya, ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba ni bushewar sama.
Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba.
Ai kwa zaki makara dan ana gama tafiyan mazami ba wanda zai jira ki. Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki ba daɗi.
Taɓija. Ai ni ba ni ƙunshi da zan yi.
Saboda wancan karan kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga.
Ga kyau, ga saurin bushewa.
Yaya sunansa?
Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini.
Yaya sunansa?
Yanzu zai mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki.
Baiwar Allah, yaya sunan shi?
Ayush Henna Fest shine jagaba a ɓangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga gawurtaccen kamfanin RJA Hubi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da sauƙin kuɗi da sauƙin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha za na ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta za na kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Subhanallah. Menene haka, Muhibba?
Me what happened?
Duba fa kayan da kika saka, duba ki gani. Kina yar sarki ki saka irin wannan kayan ki fita?
Surajo na gode Habibu ne sunansa. Shi ɗan garin Hubban ne. Mun haɗu da shi ranar da na iso Nigeria kafin a zo a ɗauke ni. Ya taimake ni a wani yanayi da ba zan iya mantawa ba. Dole sai ɗan sarauta za a iya ba ajiyan zuciya?
Ƙarya take. Ce ta auri wani mijin da ba shi na zaɓa mata ba, ba zai yi.
Mai martaba, me zai hana a yi gaggawar ɗaura auren nan? Ina ganin idan aka yi haka shi kenan shine masala.
Dakata. Ba zan yi gaggawa ba. Zan aure da 'yata yadda kowane sarki yake aure da 'yarsa. Kuma a yi bikin al'ada. Komai taurin ƙarfe tana narkashi.
Tabbas idan aka biye mata za mu ji kunyar da ba a taɓa ji ba, ranka ya daɗe.
Dama ta musamman gare kuma abota kallon fina-finan Kannywood a cikin harshen Hausa domin faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa, har ma da salo irin na barkwanci. Wani lokacin har ma da nau'o'i da salo-salo irin na soyayya. A wannan karan mun ƙara zo muku da wani zazzafan shiri mai suna Al'ada.
Wai yaya aka yi na ganka cikin yanayin farin ciki da kuma irin wannan shigar wadda rabon da na ganka a cikin wannan yanayin tun lokacin bikin Rahila da Babawo?
To a yanzu ko zaka dinga gani na a cikin irin wannan shigar.
Amma gaskiya na ji daɗi gimbiya yayin da aka kika fahimci cewa ba da ban kankantar da yake tare da hanci ba, da baki ba zai taɓa iya kanshi amfani a jikin gangar jiki ba.
Me ake ciki, jakadiya?
Wallahi ranki daɗe, ba labari. Mun je an duba, ba inda ba a duba ba. Duk inda kika sani gurin shaƙatawa ta cikin fadar nan, wallahi an duba ba a ganta ba.
Tabbas idan ta tabbata cewa Muhibbat guduwa ta yi daga gidan nan, lallai ta jawo mana abin kunya a tarihin masarautar nan.
Kammalalle daga kamfanin shirya fina-finan Hausa mai suna Bichi Creative Media. Kamar yadda zaman a al'adar Hausa, iyaye sukan zaɓa wa 'yarsu miji na gari domin samun damar yin ingantacciyar rayuwa a tunaninsu. Amma to ta fuskar wannan yakan iya zama dalilin haɗa wata husuma ta daban. Kama daga faɗace-faɗace, wani lokacin har ma ta kai ga sanadiyar rai. Al'ada.
Dama na faɗa maka, akan na aure ka sai dai na kashe ka.
Dan Allah ka taimaka mu. Ka tafi da matarka. Dan Allah kar ka bari a sake.
Ba wanda ya isa hana ni in zartar da hukunci abin da musulunci ya shimfiɗa. Ko waye shi. Ki gaggauta zuwa ku yi sallama da ita.
Ni na san zai kashe ni. Mutuwa kawai zai yi.
Wannan Labari zazzafa ne, shiryayye ne wanda zai burge wanda ya kalle shi. Kada ka bari a baka labari. Turka-turka, cakwakiya da kuma sun surutun ilimi da basira, shiryen labari daga Bichi Creative Media. Shiryawa G Sharif, ɗaukar nauyi Nana Khadija Bichi, ci gaban shiri Umar Bresio, labari da kuma tsarawa Nana Khadija Bichi, ba da umarni Ibrahim El Mu'az. Wannan shiri zai rinka zuwar muku ne a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare a channel ɗinmu mai suna Al'ada TV. Ku yi mana subscribing, ku taɓa ƙararrawa domin samun damar kallon sabo da zarar mun ɗaura. Al'ada yana nan tafe.
Mai gari, bayan Allah nan sun ci gaba da yin rijistar nan, kuma ƙara kutsawa cike cikin garin nan. Mutane kuma ƙara tururuwa suke yi suna zuwa ana musu rijistar, suna kuma fahimtar abin da ake yi.
Dan Allah dan Annabi ya zabo, kwantar da hankalinka. Yaya a tunaninka wani mutum zai tako kafa ya zo garin nan ina matsayin mai gari ya wani abu ba tare da na sani ba? Ina hankalinka ke tafiya ne? Haba da Allah. A haba.
Gaskiya ni ina da wata shawara. Mai gari, ina son a ɗebo min gaggan 'yan daba, manyan 'yan ta'adda, a samo barandamaye da kokaraye da kamu uku da kamu tara da tsiko, in tanadi 2000 irin ƙwayan nan da ake zuba doki a abinci, in tanadi 200, in tanadi RPC, a ba su su ɗiba su sha. Mu zo mu zauna da su mu karanta musu abin da muke so su ba zama su yi akan waɗannan masu wayar da kan da rijista.
Ina mai zabo?
Gani nan.
Idan har wannan kake magana, to akwai sassauƙar hanya, duk ba sai an kwaso da tarkace ba. Kaga wani yaro? Ana ce masa Ƙaura Goji.
Goji, ƙaura.
Ƙaura Goji.
Zai iya.
A a a a a a. Ƙaura Goji zai iya komai. Kai, a zamantakewa ta da jikokina, Ƙaura Goji shi hana su sakat. Ina tabbatar maka. Domin ya kwashe kayansa kaf daga annabi.
Yo, tare muke. Namu ne.
A'a, ai ka fahimce ni. Ƙaura ba duk abin da kake faɗa ɗin nan zai iya maka shi. Ina tabbatar maka. Yawwa.
To in dai ku haka ne.
To amma da kashe kuɗi.
Ai ni ka san kuɗi ba matsala ta bace. Ai ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Ban ki idan har zai mai da wa'annan yaran dukansu guragu ba. Ni kuma zan sa masa albashi daga nan har ƙarshen tenuwa ta ƙare. Bayan ma na sallame shi, sai na samu kuma tukwici gangariya, kai ma na haɗa ka da shi.
An gama. In dai don wannan ne, kwantar da hankalinka. Yawwa.
Ni ma akwai mutumi na guda ɗaya da zan taso da shi daga Legas. Tare muka zauna a Legas a ƙarƙashin gada da shi. A ƙarƙashin ƙasar gadan Matuwa.
Ka san ni ma na fa zauna a Legas.
Sabida Allah.
Wai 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 wai. Tsakanin Agumadu da Afafa. A nan gurin in kaji an yanke wa mutum hannu. In dai hannun dama ne, to ni ne.
Kai, wato mai gari, duk guragun ashe da suka ɗau ciki a Legas duk ku kuka yi harkokin ku da arziki. Kai, wayo daɗi kashe ni. Kai, daɗi kashe ni. Kai, kun yi ƙoƙari.
Kamar yaya?
Kun sha daɗi.
A mu ni wani mun wannan hanyar ne.
Duk gurguwar da take bara in dai ta yi ciki a Legas a ƙasan gada, ku ne kuka yi aikin nan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillahir rahmanir rahim. Sannu da aiki.
Yawwa, dama mai gida ina so in tambaye ka. Zan je inda ake wannan katin zaɓen, yana da kyau ni ma in je na yi.
Ai wannan abu ne da ma ko baki tambaye ni ba ki je ki, saboda katin zaɓe yana da matuƙar muhimmanci.
Ai ni ban so ma ne jinkiri ban je ba. Dan yana da kyau mu je mu yi shi ko dan a canza mana wa'annan azzaluman shugabannin.
Katin zaɓe da yake gani, wato shine kawai makamin da ya rage wa talaka wajen Canja wannan azzalumar gwamnatin da ta samu cikin kunci da jalala. Saboda haka ba za a yi wasa da shi ba. Yanzu ma in na je majalisa zan gaya wa kowa ya je ya yi. Duk wanda bai yi ba da tura iyalansa ma, kowa da kowa ya je ya katin zaɓe gaskiya.
To kaga wannan maganar taka ta ƙara min ƙwarin gwiwa. Dan yanzu zan fita zan biya nan maƙota. Zan biya musu mu tafi gaba ɗaya mu je mu.
Gaskiya ne. Allah ya tsare, Allah ya kai ki cikin aminci.
Amin.
Dan Allah ki kula min da kanki.
Kar ka dawo mai gida, insha Allah. Allah Ubangiji ya tsare min kai kaji.
To na gode.
Sai ka da Allah ba da sa'a.
Amin ya Allah.
Ji kofi ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Sumun. Da ake ciki?
Ake ciki wallahi alhamdulillah. Na zo cin abar.
Eh.
Na zo cin abar. Wai kuna da labarin an fara rijistar zaɓe kuwa? Rijistar zaɓe? Wallahi an fara rijistar zaɓe. Abin da nake so da ku yanzu, in dai kuna so mu hankaɗa wancan mutumin, mu ture shi, mu kawo wanda zai taimake mu ya taimaki wannan garin. To kowa ya je ya rijistar zaɓe. ‘Ya'yanka ne, matanka ne, ‘yan uwanka kai ko kai duk wani wanda ka san kawai zai iya zaɓe ka ɗauka saita mai hanya ya je ya rijistar zaɓe.
Ai ko gwamma da ka zo, dan ni ban da labari.
A mu fa irin duniya ne ba, duk inda ake abu.
A yanzu ka kawo idan duniya, duk wanda ya zo nan yanzu ni sai na faɗa mai tattari kowa na shi ya je ya sabanta katin zaɓe.
Wannan gaskiya ne. Da katin zaɓen nan ne kaɗai za mu iya kawar da wannan mugun azalumin, wato Talle Mai Zago. Saboda wannan katin shine makaminmu. Da shi ne za mu iya kawar da duk wani mugu wanda bai kishin ci gaban al'umma, wanda bai kishin al'umma. Amma in aka ce ba wannan, zalunci yana iya ɗorewa. Amma idan da katin nan, to kowa wanda muga ba alheri ba ne gare mu tsaf sai mu kawar da shi.
Shi ne kawai, in ba rijistar zaɓe da me za ka kawar da shi? Ai kawai duk wanda ka san bai ba, tura shi kawai.
Talle Mai Zago.
Ƙwarai kuwa.
Da katin nan ne kaɗai za mu iya kare shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne kawai makamin mu yanzu.
Kai.
Shi ne kawai makamin mu yanzu.
A bacce ta kawo ka kenan.
A bacce ta kawo ni. Ni fa in dai da Indomie noodles, ni ko nama ba na ƙauna.
Allah.
A ni ta fi min nama ai.
Ba ni ko ba na kawo kowace Indomie in ba ita ba.
To ai ni ai ban ma san akwai wata Indomie bayan wannan ba. Wannan ce dai ni abin da na sani, Indomie noodles. Ta fiye min nama. Dan ni ka kawo min nama kawo min ita, ita zan ɗauka. To me zan yi da nama ga Indomie noodles?
Gaskiya ne.
Ni kuma in dai akwai Rizoli, in dai zan samu Rizoli Cafe, ina iya rantse ma sai in yi kwana 3 ko ruwa ban sha ba.
Allah malam.
Kana shan Rizoli ina kai ina shan wasu ruwa. Kishi ruwa duk ya kauda ma ita.
Allah ya ci gaba da dawwamar da kai a nan kai ta dafa mana Indomie noodles. Je ka dafa
mana. Ni ra'ayin mu ya zo ɗaya, amma ni in na sa Rizoli kofi to sai na zuba Rizoli creamer. Saboda ni ina son madara fa, ina son ɗanɗanon madara. Gaskiya ne ko dan Allah ya abar.
Wai shi wannan kukan to na menene tun daga can muna ana ta binki?
Kawai saboda nan na je gidan ku shi ne indan ku za ta kama tana mun faɗa tana gaggaya mun maganganu.
Aba DJ, ba fa masifa take miki ba. Dole idan muka abu ba daidai ba dole ta dinga gyara mana. To kin yi abu ba daidai ba ba dole ta gyara miki ba. Kuma baiwa Allah nan tana ƙaunar mu fiye da ma yadda mai gari yake son mu.
Kuma shi ni ba na so ana mun faɗa.
Gani gaskiya take gaya miki ba. Ba wai tana miki faɗa ba ne ba dan wani abu, saboda gyara wasu abubuwa da ke aikatawa ne. Gaya mata dai.
Ko inna ta ni ba ta mun faɗa.
A'a, wannan fa gaban mahaifiyarmu take DJ. Tana ji da mu, kuma mu ma muna ji da ke. Ko ba haka ba ne ba? To yadda take ji da mu ko mai gari ma ba ji yake da mu ba. Yanzu kin shike da kin hakura? To ko ke fa yanzu? To ina za mu yanzu?
Mu shiga cikin gari.
To mu yanka nan. Au mi nan.
To ina kai
A ni nan za mu. Nan za mu. Nan. To a raba ki biyu. Shikenan a yaga ta kawai.
To zan rabu ne?
Janan janan.
Ku ja ni.
Eh mana mu yaga ki. To ni nan za a yi. Ni nan za a yi. Wa kika fi so?
To ni nan zan yi.
To ni ne nan mu tafi.
Ƙaura. Eh. Ina honorable?
Gani nan.
Ga mutumin.
Ƙaura Goje.
Na'am.
Mutane aka kawo mata zarata aka zuba su a cikin garin nan suke yin rijistar zaɓe, mutane sai tururuwa suke zuwa gurinsu. Ina son da kai da mutanenka aƙalla ba ƙasa ba sama da mutum 500,000, 500,000 a bazama. Ai ba na son a samu naman ko ɗaya daga cikinsu, so nake su yi musu filla filla, gunduwa gunduwa, a tabbatar babu ɓarɓashinsu ko na misƙala zarratin a kan wannan kujerar tawa. Ko ɗana ne ya min zan take wallahi dan koma ku.
In dai wannan ne ka kwantar da hankalinka, shi ya san ni ba sanin shanu ba. Ni da nake farautar ɓauna zaki, wai a ce kuma wai wani kaɗa mutum ne zai gagare ni.
Yanzu ne ina gaura.
Eh.
Abin da yake so ya gaya maka, duk mutumin da kuka je kuka tadda shi yana maganar falle ɗaya, to ku zara makami ku samu wani waje a jikinsa kuma falle ɗaya.
Cinya daban, haɓa daban, haƙarƙari daban, rebu daban.
A yaye suke nan.
Babu tsoho, ba tsohuwa, ba yaro, ba yarinya, ba matashi, ba matashiya, ba ɗunguru, ba ɗungurin gudunguru.
Ai.
A sa musu sara, a tabbatar an yi kan mai uwa jawabi.
Wani lokacin dukan tsohon ma ya fi daɗi.
A bazama Goje a kan wannan kujerar tawa, ni ki gudu ni sa gudu, ni ban dan mai riga, sani na ba sanin halina ba, ni Right Honorable Mai Zabo, wanda duk ya yunkuro a baki ya yunkuro, wallahi da ƙirjin sa kau da ya taɓa san kama.
Eh. A ban da fashi.
Allah sai na kama kan kai zan iya tsotsa.
Ni mai ƙauye ne. Ko in buga ma
Allah wallahi.
Ka buga masa buda ma ku ci ne.
Akan buƙata rai ba a bakin komai yake ba in ji kuda.
Ya ko in same ka.
Goje tsohon tsimi ne, ka san harkar nan duk mun yi ta ajiyewa muka yi maka fada cikin wannan system ɗin. Idan hagu ta ki fa sai mu koma dama, in ba za ku yi da kanku ba mu sai mu sa yi. Ana wani aikin wai sai da sarki, sarki sa ai maka, shi ma sarkin sai da fadawansa. Allah wallahi.
Hanzari ba gudu ba in ji Dumus.
Allah sarki.
Eh wallahi.
Ina ƙaura. Zai zance fa zai yanzu za a sallame ka. Haba da Allah.
Kuma ta kare.
A'a kuma ka ji ka me a'a.
Alheri ne fa, alheri ne ba a ƙara alheri.
Fara ba shi wannan.
Eh.
A ba shi du.
Eh?
Kar ka cire wani abu ba. Kar ka cire, kar ka cire.
A'a yo Eh.
Ba shi du.
Ni fa na iya kayi. A'a, honorable a kanka sai dai a mutu wallahi, kuma falle biyu ce, duk wanda ya ce ɗaya sai mun ɗauko zanin babarsa mun kawo mai.
Na
Ba wani abu, kai ka san rai kayan Allah ne sai.
ka yi daidai, na gode.
Na gode, eh, ba matsala daidai ran.
Yawwa, ka yi daidai. Ajiya. Masha Allah, haka ne, ai haka muke.
Sarki a'a haka yake ai. Haka yake. Haka yake. A je a shirya. Maza a je a shirya. An alkiyaye. La ilaha illallah.
Ka abin da ka ɗiba. Ai na ce duka dama. Kawo.
Kawo Qur'ani zan dawo maka shi takarda takarda. Kwandala ta caje ni. Zan iya maka zigidir ka caje ni. Haba honorable.
To shikenan.
Dan Allah ka rumbace ni.
Ka zara.
Dan Allah ka rumbace ni nace.
To za ka yi aikin kuɗin nan.
Kamar yaya?
Fulani, Fulani.
Iskan nan akwai daɗi.
Ai Fulani, a radu iskan nan dan daɗi fa akwai. Amma na rasa gane cewa wannan iskan na cikin garin nan da murmushinki wanne ne ya fi min daɗi a cikin zuciyata. A radun Allah Fulani.
Ai shi yasa nake son ka, Iro. Saboda a shirye kake da kai komai a kaina.
Ai aradu Fulani baki ga komai ba, zan iya kwana a haka ina shi gaba da kallon ki saboda tsabagen farin cikin da nake, ba abun da ya dame ni ni aradu.
Iro na kenan, ai yanzu ka fara ganin soyayya tunda dai har ka nuna min a shirye kake da kai komai a kaina kuma ka shirya da ka ɗau fansan abin da yake raina da jimawa.
Fulani kenan. Ai baki ga komai ba aradu. Ai Fulani, idan na tuna cewa wa'innan jikokin mai garin sun taɓa yi miki rashin mutunci, sai in ji zuciyata tana ta farfasa, sai in ji kamar in ƙona cikin garin ma gabaki ɗaya saboda su ma duk su mutu a huta. Amma yanzu aradu farauta yanzu aka fara. Sai na kamo su na kawo su har cikin ruga kin hukunta su.
Ai ko za su ga hukunci duk ranar da ka kamo min su.
Abba. Aradu kuwa za ki gani Fulani, Fulani tawa.
Kai! Allah Ubangiji ka taimake ni na samu mu haɗu da wayannan 'yan iskan yaran, dan billahi lazi a wannan karon ko ni ko su, sabida wallahi a shirye nake. Bari na bi ta nan in shi gaba da dubawa ko Allah zai sa mu haɗu.
Na lallace masoyina ya gudu, wayyo Allah mati, wayyo Allah mati.
Ya haƙuri, baki shiga uku ba da mai taɓar ya haƙuri. Ya haƙuri.
Wallahi ni ba zan yi haƙuri ba inna, ya fi gudu, ya gudu fa inna ba.
Ya aka yi ya gudu? Garin ya aka yi ya gudu to? Inna lillahi. Wai ya aka yi ma ya kunce wannan igiyar ya gudu?
Wallahi inna na rantse da Allah in ba da mun da wallahi in ba da mun da masoyina ba kashe kai na zan wallahi.
Za a ta miki da shi kwata da
Wallahi ko kuma in kashe kowa da kowa da yake gidan nan sai ya mutu dukan mu. Wallahi duka sai mun mutu.
Kowa da kwantar da hankalinki in kika kashe mu gaba ɗaya to waye zan mai kadi ya da miki da shi in kika kashe mu. In kashe mu gaba ɗaya.
Ai duka yan mun mutu, wayyo Allah masoyina mati.
Ki kwantar da hankalinki, ko nan da bakin garin nan ba zai iya zuwa ba. Zan sa ƙaura ya dawo da shi kawai, ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Masoyina mati, wayyo Allah. Wallahi inna ke kika kunce.
A'a, kwantar da hankalinki. To ni ma wannan kakkaura igiyar ma ta ya za a ce ya kunce kansa ya fita in dai ba kunce shi aka yi ba? Kai da mamaki a ce ya iya kuncewa ya fita. Kulu. Ko dai ke ce?
Kunce ni ba ni bace.
In kula ga yan gaskiya.
Ko ke ce ma dai.
A ki ma kin san dai ba ni ba ne, sai dai in kulu.
Wato dijanmu, ita lamari na ƙauna ba a wasa da shi.
A'a, ma zai na san ai kuna so na, ni ma kuma ai kun san ina son ku ko?
Don haka ki kwantar da hankalinki, mu da ke mutuka raba. Ba mahalukin da ya isa ya raba mu.
Ai ba bai raba mu ma.
Yawwa, ko da in nace fa.
Ya una.
Billahi lazi kuna guduwa haina gutsuri kan wannan budurwan nan naku.
Dan Allah. Ya dan Allah kakkace komai. In dai kuna sona dan Allah ku miƙa kanku ya sake ni.
In dai kuna son wannan kulkutun budurwan kuɗin nan, hai dai ku kawo mun kanku da kanku.
A'a, na tura maka mana.
Sweetheart, dinner is ready.
Na ƙoshi.
Oh, lunch ya ready.
Thank you.
Daga lokacin na tabbatar farin cikin gidana ya samu matsala, take na fara bibiyar mijina. Aiko shi ya kai ni har gurin da na gano sirrin. Ba mijina kaɗai ba, sauran maza ma can suka tare. Duk dalilin.
ZNY Kori shi yake kawo su?
Kwarai kuwa, ZNY Kori shine sirrin girki na da yasa suke cincirundo wajen cin abinci na.
Daga jin sunan ZNY Kori, na ce an nuna wa kurciya baka, kai tsaye kasuwa na zarce na yau babban oda.
Gidan gabaki ɗaya ya gauraye da kamshi. Kin gano sirrin kenan.
Dole ne na nemo abin da zai faranta wa mijina rai. Daga yadda na ga mijina yana kai loma yana farin ciki, na ce lallai farin cikin gidana ya dawo.
Sinadarin Z&Y Curry.
Mai daɗin ɗanɗano da kuma ƙamshi mai gamsarwa.
Saka farin ciki a gidaje da guraren masu sai da abinci.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa.
Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima, jikokin, jikokin, jikokin mai gari. Barde, sa'a dai barde, barde, gafara ga barde, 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 sa'a dai barde, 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 sa'a dai barde. Ko ku nutsu ko ku yi karo da barde. Jikokin mai gari fa sun taɓa barde. Ga barde nan, ga barde nan, Sadiya da Ado lauje a cikin naɗi. Ba ta son Ado kuma ta gaza tabbaɗi. Ado karfa ne ko ina cikin gari. Ko me yayi baya iya ya burge 'yan gari. Sadiya ta faɗa.